Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Abin da Ciwo na marubuciya Rahama Kabir. Najuwa ta tafi, Jamila ta juyo ta koma ɗakinta tana hango yadda za ta fara saka maganin, don kuwa tana ɗan saka ta aikin kicin ɓangaren abinci haka. Da farko ne ta ƙi yarda da ita, amma daga baya ta saki komai, ko don ta ga bata kama ta da wani abin munafurci ba ne shi ya sa ta saki, kuma gashi ta koma tana shiri da su Hauwa. Najuwa tana cikin Napep ta kira Binafa ta faɗa mata yadda ta yi da Jamila da yake sun yi musayar lambar waya. Binafa ta ce ba damuwa, ta saka kunne sosai ranar dawowar Aminu, sannan ta tura mata adireshin gidan za su fara kai ziyara, amma sai in Samiya ba ta nan. Ta yadda mai gadi zai shaida fuskar su, ita ma Jamila 'yar aiki ta gane suna zuwa gidan a wannan lokacin akai-akai, amma sai in tana binciko musu Samiyar ba ta nan kafin su je. Yin hakan duk taku ne da kwanton ɓauna. Najuwa ta yi dariya tana ƙara yi mata godiya, a haka suka rabu, nan take ta tura mata adireshin gidan da bayanan komai yadda za su gane. Samiya ba ta dawo ba sai bayan sallar magariba ta zauna a kushin tana kiran Jamila da ta fito ta yi mata sannu da zuwa, ta ce cike da gajiya, "Je ki markaɗa mana sauran gwandan nan ki zuba madara ki niƙa, kar ki saka min ruwa, sai ki kawo min shi da kauri, shi nake son sha. Sannan ki kawo filet guda biyu zan zuba miki abinci na taho da shi daga gidanmu." To ta ce mata, sai ta wuce zuwa kicin. Dama a kicin ɗin ta adana maganin inda ta san babu wanda ya isa ya gani. Ta ɗauko shi ta maƙale a cikin rigarta ta soma aikin da ta saka ta. A cikin niƙan ne ta barbaɗa maganin ta mayar da shi ma'ajiyarsa. Ta zo ta haɗa komai da ta gama ta kawo mata tare da filet da ta ce ta kawo. Samiya ta saka mata tuwon shinkafa, miyar zogale da nama ta bata ta wuce tana godiya. Ita ma ta saka nata, amma sai da ta shanye smoothie ɗin kamar ta fara cin abinci. Da ta gama ta shiga ɗaki ta wanka ta yi shirin bacci ta kwanta don tana fashin sallah, kuma akwai gajiya a tare da ita saboda aiki sosai ta yi wa Umma don ta yi mata kwalimar ɗakinta. Da safe da ta tashi jin kanta ta yi cikin wani irin yanayi, abin har mamaki yake bata don rabon da ta ji haka ta manta tun da ta daina shan maganin mata saboda miji baya kusa, saboda ta sama kanta lafiya. Rabon ma da ta sha wani magani ta mance lokacin dan an jima. Kayan firij kawai take sha, su ma ba don su ƙara mata komai ba sai don jikinta ya yi kyau, kuma sosai suke nuna a jikinta don ta yi fresh sosai gwanin burgewa. Sai ta bayar ƙila smoothie ɗin gwanda da ta sha jiya shi ne ya taso mata da sha'awa tunda akwai madara a ciki. Wankan tsarki ta yi da ranar ne ta gama al'ada, sai ta shirya ta yi sallah kana ta fito ta haɗa musu abin kari. Tana gama karyawa ta fice saboda sun yi da telanta za ta je ta wuri ta amso kayanta. Daga can kuma za ta je babban gida kan batun cincin ɗin amarya da za a yi. Saboda Hauwa ta kira ta akan ta zo a yi shawarar yadda hakan zai kasance. A wajen Binafa kuwa a safiyar ta kira Najuwa akan za ta je gidan Samiya, amma ta kira ta da waya ta tana suna gama waya nan take ta kira Binafa a kan sai take faɗa mata ga ta nan, sai ta kashe wayar. Najuwa
Najuwa ta kirawo Binafa ta sanar da ita. Binafa motar ta ta fita ta biya ta gidan su Hanan ta ɗauke ta suka wuce. Ba su sha wahalar gane gidan ba kuwa suka yi fakin mota daga nesa da gidan suka tako da kafa har ƙofar gate. Sai da suka buga mai gadi ya buɗe, yana ganin bakin fuska ya tsaya yana tambayar su, "Wa kuke nema?" "Bakin Samiya ne." "To ai bata nan yanzu ta fita." Suka ce za mu jira ta. Binafa ta faɗa a taƙaice. Sai da mai gadi ya kare musu kallo ya ga ba wani mummunar abu a tare da su don hijab suka sha har ƙasa. Sai ya buɗe musu suka shiga zuwa falo da yake ƙofar a buɗe yake.
Sallama suka yi suka sama wa kansu gurin zama. Jamila ta fito daga kicin da take yin wanke-wanke ta ƙaraso tana yi musu sannu da zuwa. Suka ce Samiya fa, cewar Hanan. Bata nan, bata daɗe da fita ba, amma ko a kira ta. Ta ce a'a, bari kawai, amma kawo mana ruwa mu sha. Ta ce to, ta koma kicin ta kawo musu ruwan gora da kofi biyu, suka amsa suka sha, kana suka ce mata za su tafi. Su waye zan ce mata? Ta ce karki damu, za mu da anjima ko gobe, cewar Binafa. To, ta ce musu kafin suka fita ta rufe ƙofar falon ta koma ta ci gaba da aikinta. Su Binafa suna fita suka shiga mota. Hanan tana cewa dole yarinyar nan ta rikice akan mai gidan. Kin ga hoton masu gidan kuwa, mijin ya haɗu kan. Ni matar nake ta kallo domin wallahi har cikin zuciyata ta yi mini dan har ta fi na juwa kyau. Ga ta ‘yar bulbul, jikinta komai ya ji. Wato dai za mu kwashi dami a kala ko, cewar Hanan tana ‘yar dariya. Binafa da ke tuƙi ta ɗage gira tana dukan sitiyarin mota cike da murmushi a fuskarta. Bayan zuwan farko da suka yi, sai da suka sake zuwa kusan sau biyu, kuma duk ba sa samun Samiya a gidan. Sannan duk in sun tashi tafiya sai sun tabbatar mai gadi baya gurin. Yana ganin shigar su amma baya sanin fitar su. Shi ma sosai yake mamakin zaryar da suke yi don in Samiya ta dawo baya sanin lokacin da bakin suka tafi. Zuwa na ƙarshe da suka yi ranar Monday, wanda ya kama zuwa na huɗu kenan, kuma a cikin satin da Aminu ya ce zai dawo ne. Sun samu Samiya tana gidan don filan ɗin su kenan da suka tsara don mai gadi yau ya tabbatar da zuwan su sun same ta a gida. Suna zaune a falo sun sha dogon hijab suna jiran Samiya ta fito, wanda Jamila ta shiga ɗakin da ta sanar da ita. Lokacin wanka ta fito, shi yasa ta ce su jira ta ta kintsa. Shaida ta saka doguwar riga babu bubu ta sha aiki, sai ta saka hula a kanta don ba ta so ta ɓatawa wanda suka zo gidanta duk da bata san ko su waye ba. A haka ta fito har ta ƙaraso gunsu ta yi musu kallon rashin sani sosai, suka gaishe ta ta amsa suka saki. Amma ban waye ku ba, daga ina? Suka ce mu ma mun yi mamakin ganin ke ce matar gidan saboda kwatance aka yi mana da nan gidan, cousin ɗinmu ce aka yi bikinta lokacin ba ma gari, shi ne ta mana kwatance domin mu zo mu ga ɗaki, amma kuma sai muka ga ashe ba gidan muka je ba. Samiya ta ce Allah sarki, gaskiya ba nan ba ne, kila ba ku gane kwatancen ba, amma da kun kira ta a waya kun ji. Sai dai na sake gwadawa, tun ɗazu muke kira baya shiga. Allah ya sa ya shiga to. Samiya ta faɗa tana miƙewa don ta ƙosa su tafi saboda so take ta fita lambun gidan ta sha iska tare da jin ƙamshin furanni. Saboda ita kanta gidan ya yi mata ba daɗi, ita kaɗai ta saba da kwaramniyar su Amra. Su Binafa suka miƙe suna yi mata godiya, sai kallonta suke suna hararo irin garar da za su kwasa. Ji suke da ma ta zama 'yar hannu su morewa rayuwa. Ita dai sai an jima ta yi musu, sai da suka fita kafin ta kwala Jamila kira ta fito ta rusuna a gabanta. Ta ce daga yau kar ki ƙara barin mini ƙofar falo a buɗe. Duk wanda ya buga sai kin tabbatar da gurina ya zo kafin ki buɗe masa. Waɗannan matan ba sanin su ne ba. Kin bar su su kaɗai a falo sun yi kane-kane. Idan masu cutarwa ne shikenan an yi an gama, to ki kula da kyau. Ta ce ki yi haƙuri, zan kiyaye. Yawa gwara dai ki kula saboda duniya ba gaskiya. Kowa ya zama mugu don dama mugu ba shi da kama. Haka kurin ki bar su su shigo mini, ba ni suke nema ba, kuma kin tafi ɗaki kin bar su su kaɗai. Ai da sai ki zauna, in na fito sai ki tafi. Wayarta da ta yi ƙara ya sa ta ɗaga ta koma ta zauna. Bayan ta gaisa da Aminu sai suka shiga hirar biki, daga bisani ta ce masa Nur, yaushe za ka dawo ne? Gaskiya gidan yana buƙatar haskenka. Ya ce insha Allah ranar Asabar zan shigo da safe saboda zan je Kano wani mitin, kuma tun da su Abi ba sa nan ki shirya mu tafi tare, sai ranar Monday mu dawo. Ta ce Allah ya kai mu, amma me kake so in shirya maka ranar Asabar ɗin in ka zo sai ka ci mu tafi.
Ya ce kar ki wahalar da kanki, kuma dai da sauran lokaci tun da yau Monday, idan Allah ya kai mu Juma'a ina son wani abu sai na sanar da ke. Haka suka fara taɓa hira akan bikin Salma domin a satin bikin zai dawo. Da suka yi sallama Jamila ta ƙara ba ta haƙuri, Samiya ta sallame ta ta wuce. A zuciyarta kuma tana mamakin cewa da ta yi bata san su ba. Sosai kanta ya ɗaure tunawa da zariyar da suke yi a gidan. Ko da yake duk zuwansu ba sa samunta, wataƙila kuskuren kwatance aka yi musu suke ta zuwa. Amsar da wani ɓangare na zuciyarta ya bata kenan, sai ta miƙe ta wuce don tuni Samiya ta wuce ɗakin ta don ta ɗauki ƙaramar wayarta ta tafi. Jamila tana shiga ɗaki ta tadda wayar tana ƙara, ko da ta duba Najuwa ce ta ɗauka da sauri tana shigewa bayi ta kulle. Tambayar da ta yi mata ya girgiza lissafinta da ta ce, Me Samiya ta ce batun baƙin mata biyu da suka zo sun tafi? Dama kin san da zuwan su? Ta ce to bata san su ba, kar na sake barin kowa ya shigo mata falo. Nan ta kwashe komai ta faɗa mata. Najuwa ta sauke numfashi tana cewa to bakin yaya Hauwa ne, domin su ma ta ɗauke su aiki ne a kan Samiya, shi yasa bata san su ba, kuma Hauwa ita ta turo su a kan yau su zo su same ta a gidan. Don haka idan sun ƙara zuwa ki buɗe musu ƙofa ki bar su su shiga ɗakin ki su ɓoye a nan. Ko da kwana ya kama su su yi to a ɗakin ki za su zauna. Kar ki bari Samiya ta san suna cikin gidan. Yaushe Aminu zai dawo har yanzu baki sani ba? Ta ce ɗazun nan ta waya da shi a gabana ya ce ranar Asabar da safe zai dawo. To ranar Juma'a baƙin za su zo domin suna so su haɗu da Aminu ne. Ki dai kula da don kar ki ɓata mana aiki. Cewar Najuwa cike da gargaɗi. To Jamila ta ce kana ta yanke wayar. Jamila dai duk sun gama ɗaure mata kai don ta kasa gane wani abu suke son shirya wa Samiya. Tsoronta da fargaba ce asirinsu ya tonu, addu'a ta shiga yi Allah ya sa su gama komai cikin nasara ba tare da ɓarkewar wata matsala ba. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.